Alan Waƙa mawaƙi ne wanda ya fice a ƙasar Hausa, wanda yake waƙa da ta shafi al'ada da addini da kuma wayar da kan al'umma. To, siyasa wani fage ne wanda ko ka yi ko baka yi ba ana yi da kai, ko kuma za a yi maka. Don wasu ma sukan yi fushi sai sun daina yin zaɓe. To za a zaɓi masu shugabanni kuma za su zartar da ƙasa. Saboda siyasa ta zama wajibi, musamman irin yadda siyasar Afirka take. Abin da ya ja hankali na shiga siyasa, ko na shiga ko ban shiga ba, ni ɗan siyasa. Saboda ko kasuwanci kake yi sai kana da alaƙa da 'yan siyasa za ta ci. In ɗaukar ma'aikata ake yi sai da 'yan siyasa. Ko mawaƙi ne kake, kai kake so kai suna, sai kana tare da 'yan siyasa. Saboda haka dole ne ta shiga siyasa da za mu iya kawo canjin rayuwa, shi ne abin da ya shiga ya ja hankali na. Kuma nake so ba da gudunmawa ko nuni kan cewa matasa ɗan uwana su fito su yi siyasa. Saboda wanda suka kawo ci gaba a Najeriya suna matasa ne suka kawo ci gaban Najeriya. Amma yanzu matasa sun naɗe hannu a ƙirji, sun baza kuɗi suna gudanar da ƙasa, ya kamata su juya gudanar da ƙasa a hannunsu. To, waƙa na farko dama ita siyasa ana so a je a tsaye da mutumin da aka san shi ko sananne a cikin al'umma. Waƙa ta share min fage tun farko, saboda na ce na zama ɗan siyasa kawai sai ya zama ba babban mutum ba. Sannan abu na biyu, dama na fito ne don in nuna wa duniya cewa shi tsarin mulki na demokaradiyya ya ba da dama al'umma ta fito da shugabanta ne, ba wasu mutane su dinga tsaye da wanda suka ga dama ya zama shugaban al'umma ba. Shi sa na fito, babu wani mutum a bayana wanda ya tsaya min ya ce shi ya tsaya min zan yi takarar. Na fito na gwada tsayawa da to daga bisani sai cin amana ya sa ni. Ina da kyakkyawar alaƙa da mawaƙan gargajiya da kuma mawaƙan zamani. Saboda yau sama da shekara 20 da na fara waƙa, dan waƙoƙina sun fara fita tun 1992, amma dai sun fara fita a kafafen sadarwa tun shekara ta 2006, saboda haka suka fantsama ake sayar da su. To daga nan har zuwa wannan lokacin ba ni da abokin faɗa a cikin mawaƙa, kuma in zan yi harkoki na, na yi wata gidauniya da ake mata take Ranar Mawaƙan Hausa. Mun gabatar da ita tsawon shekara bakwai daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2017. To wannan gidauniya muna kiran mawaƙan gargajiya, muna kiran mawaƙan zamani, da ƙananan mawaƙa da manyan mawaƙa, haka muke haɗuwa mai zumunci. Inda kwana 3 muna hidimar biki. Wannan ya nuna kyakkyawar dangantaka da alaƙa tsakanina da mawaƙa na dauri da na. To, abubuwan da ya canja min rayuwa suna da yawa. A cikin abubuwan da suka canja min rayuwa suna da yawa. Akwai daga ciki shiga ta kurkuku. Na taɓa zuwa na nemi wani ma'aikacin kurkuku ana ce masa Ibrahim Tona. Na ce masa, "Kai min hanya zan yi signing in shiga kurkukun kwana. Duk abin da ake wa in prison a yi min." Sai ce babu wannan doka a cikin ethic na, amma in baka shawara. Na ce to shawara, ya ce zai iya sata ko kisan kai za a kawo ni. Sai na ce a'a. Kawai sai aka waƙa ta sa aka kai ni kurkuku. Mun yi waƙa Hasbunallahu, aka ce mun saki waƙa ba da izinin hukuma. Saboda haka ko ba mu muka saki ba, aka je aka kai ni kurkuku na yi 24 hours wanda ya ba da dama, kuma na zo na yi waƙoƙi guda biyu, ɗaya a cikin Shahara, ɗaya kuma na yi waƙar Kiya da Ranar Yusuf. Hanyoyin suna da yawa, hanyoyin magance yanayi mai wahala idan na shiga. Na farko, a matsayina na musulmi, ina komawa zuwa ga Allah na yi addu'a, saboda dama an ce yadda da ƙaddara ta hannun dama da ta hannun hagu, to wannan imani ne ga ɗan musulmi. Sannan kuma sai na duba matsayin da nake ciki, na sa haƙuri akan abu ne wanda ke da buƙatar jajircewa da juriya ko kuma yunƙurawa. Saboda haka to ina tsayawa in yi tunani mai zurfi in ga wacce hanya zan bi in samu mafita. Hira, ina son hira musamman da abokan hira. Ina jin daɗin in ba ni da abin yi, to ina fitowa majalisar mu. Akwai abokaina wanda muke zauna mu tattauna irin wanda ta shafe mu kan abin da ya shafi sha'anin sarauta ne ko abin da ya shafi sha'anin adabi. Saboda yawancinsu adibai ne. Mutane irin su Malam Nasir Khalil, irin su Khalid Imam da sauran makamantansu. Shi Bulama wanda ya shafi harkar sarauta. Da duk muna zauna mai taɗi irin namu wanda babu muzanta a ciki, cikin girmamawa kuma ta ilimi da ƙaruwa. Wato amana da kuma sirri. Ni ina son duk mutumin da yake da amana, yake da sirri, to yana da girma a idona.
Ƙwarai da gaske. To, waƙar da na fara yi a Rai na fansa ne ga Annabi Babba ɗaukar. Ita na fara yi da rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya wa yan Rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya na wa idan mata haka take.